Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, wato 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za ku ji cewa dubun dubatan al'umma a Iran sun taru a birnin Tehran domin jana'izar marigayi shugaba Ibrahim Ra'isi. Mayakan 'yan tawaye a Myanmar sun faɗa BBC cewa suna da ƙwarin gwiwar nasara a yaƙin da suke yi da sojojin gwamnati. A Najeriya, yayin da ake raɗe raɗin manyan jigajigan 'yan hamayyar ƙasar, wato Atiku Abubakar da Peter Obi, na yunƙurin haɗewa ƙarƙashin inuwa guda bayan wata ganawa. Jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasar ta ce ko a jikinta.
Wannan tattaunawa ko ganawa da suke, mu ko kaɗan ko gizau a jikinmu, saboda tafiya ce wadda ba za ta yi tasiri ba, ba waɗanda za su iya tafiya har su yi wani abu da ka iya yi wa tafiyar mu barazana ba ne.
A jihar Kano kuma, ɓangaren marasa rinjaye a majalisar dokoki ne suka lashe takobin ƙalubalantar yunƙurin sake kwaskwarima kan dokar da ta kafa masarautu.
Duk gyaran da za a yi wa wannan doka, inda ya shafi abu guda biyu, maganar rushe masarautu ko cire mai martaba sarkin Kano da za a yi akan wannan doka, to mu da 'yan adawa ba mu goyi ba, saboda ita kullum rayuwar nan ci gaba ake yi.
Za kuma a ji yanayi na wahala da 'yan gudun hijiran Mali ke ciki a Nijar da kuma yadda taron majalisar dokokin ECOWAS ke kasancewa a Kano. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan so ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Dubun dubatan al'ummar Iran sun taru a birnin Tehran domin jana'izar marigayi shugaba Ibrahim Ra'isi da sauran mutane bakwai da suka mutu tare da shi a hadarin helikwafta a ranar Lahadi. Hotunan da aka riƙa nunawa a kafar talabijin sun nuna yadda mutane suka yi cikar kware riƙe da hotunan marigayi Ra'isi da tutocin Iran. Jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khamenei ne zai jagoranci sallan gawan. A dandalin Azadi za a sallaci gawar bayan kammala zagayen unguwannin birnin ƙasar.
This public farewell is also deeply
Wakilin BBC ce akwai siyasa a yanayin bankwana da gawar Ra'isi, ganin yadda jam'iyya da ke mulki ke amfani da damar wajen ƙarfafa haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa. Mayakan 'yan tawaye a Myanmar sun faɗa BBC cewa suna da ƙwarin gwiwar nasara a yaƙin da suke da sojojin gwamnati. Wakilin BBC ya shafe wata guda tare da ɗaya daga cikin ɓangarorin 'yan tawayen na KNDF da ke jihar Karenni.
Cease fire! Cease fire, please!
A wani yanki kenan da ya shaida yadda suke amfani da lasifika wajen kira ga sojojin da suka yi wa ƙawanya su miƙa wuya. A yankin arewaci kuma, a jihar Shan, 'yan tawayen sun sha lugudan wuta daga dakarun gwamnatin da suka riƙa amfani da atilari da sauran makamai wajen murƙushe su. Dubban fararen hula ne suka rasa rayukansu a Myanmar tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin fararen hula a shekara ta 2021. Amurka ta ce Rasha ta harba wani tauraron dan adam a makon da ya gabata wanda take da yaƙinin zai riga kutse ga sauran taurarin dan adam. Kakakin ma'aikatar tsaro ta Pentagon, Janar Pat Ryder, ya ce wannan wani makami ne da zai ke haifar da cikas ga tauraron su, kuma kusan wuri ɗaya suke da tauraron gwamnatin Amurka. Ya ce Amurka na sa ido sosai kan lamarin kuma dole ta kasance a cikin shirin kare kanta. Rasha da Amurka dai sun yi ta jayayya kan makaman sararin samaniya a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda Moscow ta zargi Washington da ƙoƙarin yi mata kane-kane a sararin samaniyar ta. To kuna shan waɗannan labaran duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ireland da Sifaniya na shirin sanar da shirinsu na amincewa da Falastinu a matsayin ƙasa. Prime Minister Ireland Simon Harris a safiyar wannan Laraba zai gabatar da taron 'yan jarida.
Recognition of the state of Palestine has been a cornerstone of Irish
Wakilar BBC na nuna cewa bayyana wannan mataki wani ɓangare ne na tsare-tsaren harkokin ƙetaren Ireland da ke nuna gwamnatin na goyon bayan kafuwar ƙasashe biyu masu cikakken 'yanci a matsayin maslahar rikici tsakanin Isra'ila da Falastinu. Prime Minister Sipaniya Pedro Sanchez shi ma na shirin sanar da nashi matsayin a gaban majalisar dokoki da ke Madrid. Daga jin wannan sanarwa, Isra'ila ta ce wannan yunkuri ne na sake rura wutar rikici da rashin zaman lafiya. Ƙungiyar 'yan jarida ta duniya RSF ta ce 'yan jaridan kame a gidan yari shekaru 4 yanzu.
Bayan rahoton da ta fitar kan barkewar annobar corona a birnin Wuhan, ta shaƙi iskar 'yanci bayan sakinta daga gidan yari. Jarida mai suna Zangazan tun a makon da ya gabata ake sauraron sakinta, sai dai an fuskanci tsaiko da ya haifar da fargaba tsakanin 'yan jarida. Sai dai daga baya ƙungiyar RSF ta wallafa wani bidiyo da ya nuna 'yan jaridan na cewa an saki ta bisa yadda aka tsara, tare da godewa duk waɗanda suka nuna mata goyon baya. RSF dai ta ce har yanzu akwai sauran damuwa kan 'yancin aikin jarida. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda aka ji cikin labaran duniya, an fara taron jana'izar tsohon shugaban Iran marigayi Ibrahim Ra'isi da sauran mutanen bakwan da suka rasu tare da shi a birnin Tehran. Ana sa ran manyan baki daga sassan duniya za su halarci jana'izar, wanda jagoran addinin Iran Ayatollah Khamenei zai jagoranta. Ga fassarar rahoton Lyse Doucet.
Yau ranar hutu ce a Iran, kuma ɗaya daga cikin ranaku 5 na zaman makokin rashin tsohon shugaban ƙasar da ya rasu ranar Lahadi tare da wasu jami'ai bakwai. Jagoran addinin Iran Ayatollah Khamenei, ɗan shekara 85, shine zai jagoranci jana'izar mutanen takwas da safiyar yau. Za a zagaya da gawarwakin mutanen takwas a sassan birnin cikin akwatunan da aka yi wa kwalliya da tutar Iran, daga baya kuma a ajiye su a dandalin Azadi. Kamar da yadda aka yi a jiya, yau ma ana sa ran dubun dubatan masu alhini su yi jerin gwano a kan titunan birnin har zuwa dandalin na Azadi. Zagayen na bankwana da gawar tsohon shugaban ƙasar ya ɗauki wani sabon salo na siyasa, inda masu ra'ayin riƙau da ke mulkin ƙasar ke fatan yin amfani da shi wajen nuna haɗin kai da neman goyon bayan jama'a. Ana kuma yaɗa hotuna da bidiyon abubuwan da ke faruwa a sassan ƙasar, musamman ma a shafukan sada zumunta, duk da cewa 'yan sanda sun yi gargaɗi akan yaɗa labaran ƙarya da kuma na cin mutunci.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Lyse Doucet. To idan muka je Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta mayar da martani game da ganawar da jagororin hamayyar siyasa biyu na ƙasar, wato Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour suka yi a baya-bayan nan. Lamarin da ya ƙara rura jita-jitar da ake cewa kila za su haɗe wuri guda domin ƙalubalantar APC a zaɓen shekara ta 2027. Jam'iyyar APC dai ta ce kasuwar buƙata ce ke neman haɗa kan mutanen biyu, ba wai son ci gaban ƙasa ba. Malam Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar ta APC a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wannan tattaunawa ko ganawa da suke, mu ko kaɗan ko gizau a jikinmu, saboda tafiya ce wadda ba za ta yi tasiri ba, ba waɗanda za su iya tafiya har su yi wani abu da ka iya yi wa tafiyar mu barazana ba ne. Eh, suna da 'yanci su gana, su tattauna, su kuma bullo da sabbin dabaru na tunkarar zaɓuɓɓuka na gaba. Amma tabbas kamar yadda suke shiri, haka mu ma a jam'iyyance muke shiri, kuma yadda muka kada su a baya, da ƙarfin Allah za mu sake kada su a gaba, domin babu wani daga cikinsu wanda zai zo da wani ƙarfi da ka iya yi wa jam'iyyar mu barazana.
Anya kuwa wasu ba za su ce kila hantar cikin kuce ta kaɗa shi yasa kuke mayar da wannan martani haka?
Matsi ne ma, saboda mutane da yawa suna ta magana cewa wannan abu me yasa gashi an yi kwana da kwanaki ba mu yi magana ba. Da gaba ɗaya ma mun yi watsi da su domin ba mu ɗauke su da wani mahimmancin da za a iya maida musu martani ba. To amma saboda wasu suna ta maganganu cewa ya kamata a gaya musu babu wani abu da za su yi da ka iya firgita mu. Yadda aka kada su a baya a ɗaiɗaikunsu, haka za a kada su a gaba a dunkulensu, domin tarin tsintsiya ne da ba za yi shara ba.
Kana maganar kayar da waɗannan jigajigan 'yan siyasa biyu a zaɓe, amma kuma kowa ya san cewa ƙuri'un da suka samu a zaɓen da ya gabata, idan aka haɗa su wuri guda, sun fi waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu nesa ba kusa ba. Ba kwa ganin wannan babbar barazana ce a gare ku a zaɓen da ke tafe?
Babu yadda za a yi. Na ɗaya, wato tafiyar ba za ta yi yadda za a haɗa ƙuri'unsu ga baki ɗayansu a dunkule su tashi a tuta ɗaya ba, zai yiwu ba. Kitso ne a kada kwarkwata, soshe-soshe za a yi ta yi. Atiku Abubakar ne zai janye ya koma mataimakin ɗan takara na Peter Obi, ko Peter Obi ne zai haƙura ya dawo PDP ya zame wa Atiku mataimaki na ɗan takara.
Ba tafiya ba ce ta waɗanda ra'ayinsu ya zo dai, kowanne a cikinsu buri guda ɗaya gare shi shine ya yi shugaban ƙasa. Babu wani wanda zai rusuna ya durƙusa ya ce zai wa ɗaya mataimaki. Idan ma an yi hakan, tun kafin a kai ga takara za a ga cewa kawunansu sun rarrabu. Kuma kowa ya riga ya sani Atiku Abubakar wato karkatashiyar kuka ne mai daɗin hawa, ba wanda bai kada shi ba a takara da ake a Najeriya. Umar Musa Yar'adua, Allah gafarta masa, ya kada shi, Jonathan ya kada shi, Buhari ya kada shi, Tinubu ya kada shi, zai sake kada shi idan ya sake tsayawa.
To amma ɓangaren Atiku suna zargin murɗiya aka yi a zaɓuɓɓukan da kuke batun an kada shi.
Duk wata dama da ake baiwa ɗan takara a tsari na demokradiyya an basu. To ni ban san ina suke magana cewa an yi maguɗi. Jama'a sun ce sun faɗi, hukumar zaɓe ta ce sun faɗi, kotu ta ce sun faɗi. To ina ne maguɗin yake?
Sai dai alamu ko kuma wasu rahotanni na cewa mai yiwuwa kila nan gaba shi Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya marawa shi Peter Obi na jam'iyyar Labour baya a zaɓen da ke tafi.
Allah ya sa hakan da yiwu, amma na gaya ma kunya za a ji, da yake siyasa ce. Allah ya kai mu lokacin, idan suka yi tasu dabarar, mu ma a jam'iyyance akwai dabarar da zamu wacce kuma za ta kayar da su warwar da ƙarfin Allah.
Malam Bala Ibrahim kenan, daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa a Najeriya. To har yau muna Najeriya, inda a jihar Kano ɓangaren marasa rinjaye a majalisar dokokin jihar suka nuna matuƙar damuwa kan abin da suka kira siyasantar da kujerar sarkin Kano ta hanyar mayar da shi abin karɓa-karɓa. Damuwar ta biyo bayan wani yunkuri da majalisar dokokin jihar ke yi na yin gyara ga dokar da ta raba masarautun Kano zuwa gida biyar, wanda aka aiwatar a shekara ta 2019. Shugaban marasa rinjaye a majalisar, Honorable Labaran Abdu Madari, ya ce babu dalilan sake dawo da kudirin, kuma idan har aka kawo batun cire sarkin Kano Aminu Ado Bayero ko rushe sabbin masarautun, to ba za su amince da kudirin ba. Ga dai karin bayani ɗaya wa Khalifa Shehu Dokaji.
Ka san ita doka kullum ana iya kiranta domin a gyara ta, amma duk gyaran da za a yi wa wannan doka, inda ya shafi abu guda biyu, to ina tabbatar maka da cewa mu yan adawa ban goyon bayan duk wani abin da za a yi. In ya shafi maganar rushe masarautu ko cire mai martaba sarkin Kano da za a yi akan wannan doka, to mu da yan adawa ba mu goyi ba, saboda ita kullum rayuwar na ci gaba ake yi. Da an ka auna shekara 20 bayan da ta wuce, jihar Kano ba ta wuce mu miliyan 8 ko miliyan 7 ba. Yanzu Kano mun tafi wajen miliyan 20, da haka dole komai a ringa samun sa ana gyara shi, yana tafiya daidai da zamanin da yake tafiya.
Ku ne kuka yi wannan doka, Madari, kuma yanzu ana cewar akwai kuskure. Kamar menene kurakuran da kuke gani suka gano da ku ba ku gani ba har kuka yi wannan doka?
Ai ina so gama babu wani kuskure a cikin wannan doka. Ita dokar nan tana nan, an kirkiro masarautu, ƙarin masarautu guda huɗu a jihar Kano. Masarautu suna nan guda biyar. An rarraba su kamar yadda aka rarraba su a daidai. Duk wani gyara da za a kawo, ina son gaya ma, na son zuciya ne, kuma duk wani gyara da za a kawo ana so a maida sa masarautar Kano kamar ita ma tenuwa ta siyasa. Wasu 'yan majalisa ai da su muka yi dokar a ciki. Me yasa a lokacin ba su ce akwai gyara ba?
Ba ka gani kamar za a ce ko kuka fara ba da ƙofa, ganin yadda kuka samar da dokar ba ku yi la'akari da hakan zai taso ba, sai yanzu kuka fahimci haka shine kuke ƙoƙari ku shafa musu su kashin kaji?
Ba haka ba ne, bari ka ji ai abin da ke faruwa. A 1960 lokacin da aka ba mu yancin kai, jiha nawa ce a Najeriya gaba ɗaya? Shiya shiya ce. Yanzu kawai ka ce ka rushe masarautu, yanzu mutumin da yake Doguwa sai yake da matsala da yake so zai kawo ƙara, sai ya ɗauko mota daga Doguwa ya zo jihar Kano. Sarkin Kano yana zama ƙarfe 10 yake zama ya fara zaman fada, sai ya zuwa 15 ma bai samu an kai gaban sarki ya yi magana ba. Amma yanzu wanda yake dogon ya taho Rano, a ranar zai zo ya gama duk abin da zai yi, ya gama ya faɗi ƙorafinsa, kuma ka ga an ɗauki matakan da ya kamata za a ɗauka. A matsalar talaka kusa da masarauta, wannan shine ci gaba.
A me kuka fahimta kenan na dawo da wannan kuduri don a yi masa kwaskwarima?
Ai shi wannan kuduri kawai abu uku ne.
Me da me?
Na farko akwai shirin cire shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Akwai maganar rushe masarautar Bichi da ake so za a yi. Na uku shine ana so a maida sauran masarautu, in ba a rushe su ba a maida sauran masarautu kamar local government uku uku, a ce sun suke wakiltar a matsayin masarakuna. Wannan su ne kawai, ba wani abu magana gyara a ciki, shine abin da yake kudirin a cikin wannan tsari na ita gwamnatin nan ta yan Kwankwasiya. Ita kenan maganar nan.
To kamar kowane mataki za ku ɗauka kan wannan batu?
Amma matakin za mu ɗauka shine za mu ga wa duniya can ba goyon baya, saboda ita majalisa Kullum ya kamata mutane sani majalisar rinjaye ce. Yanzu majalisar nan mutum 38 ne suke cikin zauren majalisar dokokin jihar Kano a yanzu. Ɗaya Allah ya masa rasuwa, ɗaya zaɓensa bai kammala ba. Mu kuma 'yan adawa da mu 12 ne za a zauren majalisa. Su kuma suna da mutum 26. Da haka da abin da suke so su yi, ba abin da wannan adawa zai iya hanawa, ba wani abin da adawa zai iya saka yi. Amma ba za a hana mu fito mu faɗi ra'ayinmu a wannan zaure, kuma hana mu fito mu faɗi abin da ya dace da ya kamata a yi ba.
Dan majalisar ko shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin Kano kenan, Honorable Labaran Abdu Madari. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin zamu ji yadda taron majalisar dokokin ECOWAS ke kasancewa a jihar Kano, Najeriya. To a nan kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta soma aikin rajistar 'yan gudun hijirar Mali a Nijar. Dubban 'yan Mali ne ke zaman gudun hijira a Nijar tun daga lokacin mamayar da ƙungiyoyi masu da'awar jihadi suka yi wa ƙasar a shekara ta 2012. A watan Janairun wannan shekara rahotanni na cewa akwai 'yan gudun hijirar Mali kusan 43,000 a Nijar ɗin. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Makasudin wannan aiki shine na ƙididdigewa da kuma tantancewa domin tabbatar da cewa suna nan, kamar yadda Patrice Diop, jami'in hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijira a Yamai, ya bayyana yana cewa.
C'est une opération de vérification et d'enregistrement.
Ya ce wannan aiki ne na tantancewa da tabbatarwa. Ana nihin 'yan gudun hijira da masu neman mafaka da ke cikin ƙasar ta Nijar. Dama an riga an yi masu rejista tare da taimakon hukumomin ƙasar. Aiki ne wanda aka riga aka saba da kuma ake yi a duk shekaru 2 ko kuma shekaru biyar biyar domin a tabbatar shin mutanen nan suna nan su ne da kansu ko sun sake mazamni.
Après 2 ou 5 ans, suivant les localités.
Birnin Yamai na jamhuriyar Nijar na ɗauke da dubban 'yan gudun hijirar ƙasar Mali da suka tsere daga rikici a ƙasar su. Waɗannan 'yan gudun hijira da yawan su ya kai kusan 5,000 suna rayuwa mai kyau da mazamna babban birnin. Wannan na ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar.
Je me nomme Je suis réfugié malien. Bon, je suis là depuis 2022. Les conditions, bon, je me
Ya ce sunan shi Sidi Ture, shi ɗan gudun hijirar Mali ne. Ya ce yana Yamai tun shekarar 2022. Ya ce Nijar ƙasa ce ta tarban baƙi, ana karama baƙi. Ya ce 'yan ƙasar sun karɓe su da hannu biyu kamar suna ƙasar su. Ya ce gaskiya akwai mutuntaka a wannan ƙasa. Babban matsalar da ke ci masu tuwo a ƙwarya, ya ce shine wasu daga cikinsu ba su da wurin zama, sannan ga matsalar rashin aikin yi.
De travail. En réalité, il n'y a pas de boulot.
Sai dai ita ma Malama Hafsat, wata 'yar gudun hijira da ta kwashe shekaru kusan 12 a Yamai, ta koka da matsalolin da ta ce suna damun su kamar haka.
Fari sun kula da mu ma da baya muna ga wahala, wallahi ba su kula da mu. Ko wurin kwanci ma ba mu da shi. Yanzu ɗakunan mu na bukka da mun kai yanzu shekara 2 ba su hurhura muna ba. Yanzu ko sabuni mutum guda kai biyar na aka ba mutum. Abinci sun jima ba su ba mu ba. Wallahi sun jima ba mu ga jin daɗi wallahi. A kula da mu, a san da zaman mu, a san mu an mun gudu na da saboda yaƙi ya kawo mu garin ga. To kulan nan na ba mu samu mu Maliyai. Ko wurin kwanci ba mu da shi, ko ba haka nan ba? Tanta tantin nan da ya kamata su ba mu har yanzu ba su ba mu ba.
A Cintabaradan da ke jihar Tawa, sama da 'yan gudun hijira 8,000 ne suka tsere daga rikicin ƙungiyar IS a Mali. A yankin Menaka suke rayuwa a can ba tare da taimakon jin kai ba, sai dai suna rayuwa ne kawai da taimakon mazauna yankin.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To idan muka sake komawa Najeriya, a yau ne aka shiga rana ta uku da Majalisar Dokokin ECOWAS ta shida ke zamanta karo na biyu a jihar Kano. Zaman majalisar da ya ƙunshi 'yan majalisa daga ƙasashen Afirka 12 yana ci gaba da tattauna muhimman batutuwan da suka shafi ƙasashen tare da tsara ayyukan majalisar na shekara 4 masu zuwa. Tun a ranar Litinin ne mambobin majalisar suka fara hallara a Kano, inda suka fara wasu ayyuka ciki har da ziyarce-ziyarce domin wasu wato zuwa wasu muhimman wurare a jihar. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wani rahoton na Zahraddin Lawan.
Majalisar Dokokin ECOWAS ɗin ta cimma matsayar gudanar da zamanta a Kano ne don ƙara haɗa kan mambobinta da kyautata zumunta da fahimtar juna. Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya da ke zama mataimakin shugaban Majalisar ECOWAS na ɗaya, ya yi ƙarin haske.
Waɗannan 'yan majalisu sun fito da ƙasashe 12. Wani bai san zo kashe ka Hausa ba, wani ya kuma yana jin Hausa. To saboda haka yanzu kaga duk sun zo nan, sun tattaru, sun zo Kano, sun san Kano, kuma suna mu'amala da mutanen Kano. Kaga an samu haɗin kai. Ma'ana a yanzu akwai abin da ake cewa rules of procedure, wato yadda za mu gudanar da tsare-tsaren mu. Ina ci abubuwan da za mu tabbatar a wannan majalisa. Akwai kuma tsarin ma jadawalin yadda za mu tafi da komai wata-wata, rana-rana, kowace rana, wato strategic plan ɗin, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ga baki ɗaya a nan Kano za a tabbatar da kakin duk abin da majalisa za ta yi a shekara 4 a Kano za a tabbatar da shi. Duk abin da za yi ga baki ɗaya a majalisa. Kuma ita majalisa dama ba ta da iya kuma a yayin da muke tattauna, idan wani ya kawo wani abu wanda muke ganin kan cewa ya dace a tattauna a kai, za mu tattauna a kai.
Honorable Bilaji Tunkara shine shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Ƙasar Gambia, ya ce zuwan Majalisar ECOWAS Kano babban alheri ne da zai amfani 'yan Afirka baki ɗaya.
And the reason for bringing parliament here is to bring parliament.
Dalilin kawo taron majalisar nan shine kawo majalisar kusa ga jama'a, kuma don jama'a su san cewa za mu yi tattaunawa akan batutuwa da yawa, kama daga na tsaro da tallafin inganta rayuwar jama'a da zaman lafiya da inganta cuɗanya. Kuma mun zo nan Kano ne don samun ƙarin abokan hulɗa da bunƙasa hulɗar diflomasiyyar majalisa.
Waɗannan ƙudurori dama suna cikin abubuwan da majalisar da ta shuɗe ta fara muhawara a kansu, illa dai akwai ƙari a ciki, kamar batun ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali da suka sanar da ficewa daga ECOWAS. Sanata Ali Ndume mamba ne a majalisar ta ECOWAS.
Yanzu kuma za mu ɗora ne a kai, kuma alhamdulillah akwai alamun kuma suna ba mu haɗin kai. Ba wanda yake so ya rabu da ɗan uwansa an ba da ya zama dole ba. Sabo kuma a cikin zamantakayya dole ne a samu sabo wani lokaci. Babban matsalan shine in an samu matsala za a sake shiryawa. To kuma alhamdulillah su Nijar musamman, don su suke jagorantar wannan ficewan ƙasashe guda uku ɗin nan. Muna magana da su, kuma an naɗa kwamiti da ake kira ad hoc wanda muke magana da su, kuma muna magana da shi shugaban kasan na Nijar da sauransu. Insha Allah za a samu kan tunda takunkumin da aka ɗora musu da shugabannin kasan na West Africa ɗin sun zo na sun ɗaga takunkumin, yanzu ba takunkumi, sai dai saura abu kaɗan da za a tattauna a kai.
Mambobin majalisar dokokin ECOWAS ta shida daga ƙasashe 12 ne ke halartar wannan taro na biyu, ciki har da Najeriya da Benin da Cape Verde da Cote d'Ivoire da Gambia da kuma Saliyo. Ranar Asabar 25 ga watan da muke ciki ne majalisar za ta kammala zamanta, kuma ana fatan za a fitar da dukkan abubuwan da aka cimma tare da hanyoyin yadda za a aiwatar da su. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To nan kuma batun tattalin arziki ne a Najeriya, inda babban bankin ƙasar CBN ya ƙara yawan kuɗin ruwa daga kashi 24.75 zuwa kashi 26.25 bisa ɗari. Bayan wani taron kwanaki 2, kwamitin tsare-tsaren kuɗi na bankin ya amince da ƙara yawan manufofin kuɗi a karo na uku kai tsaye domin shawo kan hauhawan farashin kayayyaki a ƙasar da ya kai kashi 33. Ga rahoton Aisha Sahali Ɗantata.
Gwamnan babban bankin na CBN, Yemi Cardoso, wanda kuma shine shugaban kwamitin, ya ce sun gudanar da taron su na 295 a ranakun 20 da 21 ga watan Mayun nan domin duba ci gaban tattalin arziki da na kuɗi da kuma hango haɗarin da ke gaba. Cardoso ya ce kuɗaɗen da bankuna ke ajiyewa a babban bankin Najeriya za su tsaya akan yadda yake na kashi 45 cikin 100. Shugaban babban bankin na CBN, wanda ya amince da hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar, ya ce babban abin da taron kwamitin ya mayar da hankali a kai shine a samu daidaiton farashi ta hanyar amfani da kayan aikin da ake da su don magance hauhawar farashin kayayyaki. Ya ce hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar na da nasaba da hauhawar kayayyakin masarufi, inda ya ba da misali da tashin farashin sufuri, ƙalubalen samar da ababen more rayuwa, rashin tsaro da matsalar canjin kuɗi a matsayin wasu abubuwan da suka ƙara taɓarɓara lamuran. Sakamakon janye tallafin man fetur da aka yi a shekarar da ta gabata da kuma barin naira ta yi wa kanta farashi, 'yan Najeriya na fama da hauhawar farashin kayayyaki da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihi.
Amina Sahali Ɗantata kenan, ba Aisha Sahali Ɗantata ba. To ko yaya masana ke kallon wannan batu na ƙarin kuɗin ruwa? Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Farfesa Muhammad Muttaka Usman, wanda masanin tattalin arziki ne a Najeriya.
Idan tattalin arziki aka ɗaga kuɗin ruwan da cewa za a caje su bankuna za su ansa wajen mutanen da suka ɗauki bashi wajen su. Kenan duk kamfanonin da suke ɗaukar bashi su yi aiki, su yi alkinta abin da suke da shi, su kawo kasuwa, cewa wa'annan kuɗaɗen farashin kayayyakin zai ƙara yin sama. Na farko kenan. Abu na biyu shine kuma zai sa su kamfanonin, saboda ba za su iya ci gaba da yadda suke sarrafa kayayyakinsu ba, dole su rage ma'aikata, wasu za su rasa ayyukansu. Sannan abu na uku shine cewa ita kanta gwamnatin, harajin da take karɓa wajen nan kamfanonin shi ma zai yi ƙasa, saboda sai suna sarrafa kayayyaki suna kawowa kasuwa sannan za su biya haraji.
Wannan shine karo na uku da aka yi wannan ƙari. Kamar me hakan yake nuna muku?
Eh, abin da yake nunawa cewa kamar ba a san yadda tattalin arzikin yake tafiya ba ne. Su suna ganin cewa akwai kuɗaɗe hannun jama'a wanda suke so su fidda daga hannun jama'a. To amma yawancin kuɗaɗen nan ba a cikin banki yake ba. To duk yadda ka yi tsare-tsare na cikin banki ba zai shafi wa'annan kuɗaɗe da suke ba a hannun mutane. To shi yasa rashin fahimtar wannan shi yasa suke ta ƙara kuɗin ruwan, suna ganin cewa za su iya fidda wa'annan kuɗaɗe daga hannun jama'a.
Kamar wani illa hakan yake da shi ga tattalin arzikin Najeriya?
Kamfanonin da suke ganin akwai wasu ƙasashen da za su samu sauƙi za su koma can. Sannan kuma za a samu yawaitar rashin aikin yi. Muhimmin abu shine dai tsadar rayuwar da za a ƙara shiga akan farashin da za a kawo na wa'annan kayayyaki zai ƙara yawa. Yanzu za ka ga cewa duk yawanci ƙididdiga suke nema su tabbatar, saboda wa'anda suka ɗauki bashi wajen su su ga cewa tattalin arzikin yana bunƙasa.
Farfesa Muhammad Muttaka Usman kenan, masanin tattalin arziki kuma malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni, amma a taƙaice.
Mauricio Pochettino ya bar Chelsea bayan da suka amince su raba gari a tsakanin kaka ɗaya tsakani da ya aiki a Stamford Bridge. Koce mai shekara 52 ya karɓa aikin horar da Chelsea ranar 1 ga watan Yuli kan kwantiragin kaka biyu da cewa za a ƙara masa shekara ɗaya idan ya taka rawar gani. Shine kociya na uku da aka kora a ƙungiyar bayan Thomas Tuchel da Graham Potter. Tun bayan Todd Boehly da Clearlake Capital suka sayi ƙungiyar a cikin watan Mayu 2022. Chelsea, wadda ta kashe maƙudan kuɗi a bara wajen sayan fitattun 'yan ƙwallo, ta ƙare a mataki na shida a bana, wataƙila ta buga Europa ko kuma Conference League. Marcus Rashford da Jordan Henderson ba sa cikin 'yan wasan Ingila 33 na kwarya-kwarya da Gareth Southgate ya bayyana don buga Euro 2024. Rashford, ɗan ƙwallon Manchester United mai shekara 26, baya kan ganiya a bana, wanda ya ci ƙwallo bakwai bayar da biyu aka zura a raga wasa 33 a league. Henderson ya koma taka leda Ittifaq ta Saudi Arabia daga Liverpool a bara, amma daga baya koma Ajax a watan Janairu. Cristiano Ronaldo na dab da buga babbar gasar ta mola ta duniya ta 11 jimilla bayan da aka bayyana cikin waɗanda za su je Euro 2024. Mai shekara 39 mai taka leda Al Nassr ta Saudi Arabia shine kan gaba yawan bugawa ƙasar wasanni a tarihi, wanda ya ci ƙwallo 128 a wasa 206. Daga ƙarshe, Rafael Nadal na fatan buga French Open, wadda kusan kaka biyu rabon da ya yi wasannin. Mai shekara 37 ya lashe manyan kofi 14 daga 22 a birnin Paris, wanda bai buga wasa ba shekarar 2023 sakamakon jinyar raunin ƙugu wanda aka yi wa aiki da har yanzu ake tantamar lafiyarsa.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Maman Sikiba. To yanzu kuma bara mu duba wasu labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. Kuna iya karanta labaran da muka wallafa da ke cewa ya kamata a bar 'yan Najeriya su ɗanɗana kudarsu, in ji Buba Galadima.
Sai an fara taron jana'izar tsohon shugaban Iran, wanda shine babban labarin mu. Akwai kuma su ƙarin labaran wasannin da ke cewa wataƙil Pochettino ya koma Manchester United, sai Tuchel da ke tattaunawa da Chelsea. Akwai mai umarnin ICC na kama Netanyahu da shugabannin Hamas ke nufi. Duk sai ku je ku samu waɗannan da masu ƙarin labaran a shafin namu. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara wannan shiri, Daniel Ocha ya sada ni da ko Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku kasance da mu nan da minti 30 a cikin shirin na hantsi idan Allah ya kai mu.